To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Conakry, babban birnin Gini, titina sun kasance kusan fayam a yau yayin da jama'a ke kokawa da ƙarin farashin mai. Gwamnatin Uganda za ta sake nazari akan harajin da ta sawa kafofin sada zumunta bayan 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zangar nuna adawa da matakin. An nuno hotuna masu ban mamaki na yadda aka ceto yaran nan 12 da kociyansu daga wani kogon da ruwa ya mamaye a Thailand. A Conakry, babban birnin ƙasar Gini, jama'a sun ƙaurace wa tituna a kwana na uku na zanga-zangar da ake kan ƙarin farashin mai da kashi 25 cikin 100. A rihe kantuna da sauran wuraren kasuwanci bayan kiran da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi na a rihe dukan ma'aikatu. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Dubun dubatar 'yan Gine ne suka fito kan titunan birnin Conakry a cikin kwanaki ukun da suka wuce domin nuna rashin jin daɗin su da ƙarin farashin man fetur a ƙasar. A makon jiya ne dai aka yi ƙarin daga 8,000 zuwa 10,000 na kuɗin Gine a kan kowace lita, kwatankwacin dalar Amurka ɗaya.
Muna buƙatar gwamnati ta sauko da farashin man zuwa 8,000 na kuɗin Gini. Saboda idan gwamnati ta ƙara kuɗin man ba tare da ta rage farashin sauran kayayyaki da kuma haraji ba, to talaka ne zai ɗanɗana kuɗarsa. Da me za mu ji? A gaskiya mun gaji.
Gwamnati na so ne barnar da ta yi na tsawon shekaru 8 da suka wuce ta ƙare a kanmu. Muna so gwamnatin ta mai da farashin man yadda yake a da, wato 8,000 na kuɗin Gini. Buƙatar mu kenan.
Gwamnati dai ta ce saboda ƙaruwar farashin man fetur a kasuwannin duniya, ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin man da ake shigowa da shi cikin ƙasar ba. Haka kuma ta dage kan cewar wajibi ne ta mutunta wasu sharuɗan hukumar ba da lamuni ta duniya. Yau dai galibin titunan birnin na Conakry sun kasance fayau, yayin da shaguna suka rufe, jama'a kuma suka zauna a gidajensu, bisa kiran 'yan farar hula da 'yan kwadago. Sun yi gargaɗin cewa idan farashin man bai sauko ba nan da ranar Litinin mai zuwa, to za su kira yajin aikin gama gari.
To can kuma a Uganda, Firaministan ƙasar ya ce gwamnati za ta sake nazari akan harajin nan da ke janyo takaddama wanda aka sa wa kafofin sada zumunta da masu harkar aika kuɗaɗe. Sanarwar ta zo 'yan sa'o'i bayan 'yan sanda sun yi amfani da barkonon tsohuwa da kuma yin harbi a iska don tarwatsa masu zanga-zanga kokawa da harajin wanda ya shafi Facebook da Twitter da WhatsApp da makamantansu. Ga rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Wannan dai ya ƙara nuna ɓacin ran jama'a ga harajin da ya shafi talakawa da masu hali a nan. Ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba ne kuma 'yan sanda suka tarwatsa masu zanga-zangar. Sai dai yunkurin kama Robert Kyagulanyi, wani fitaccen mawaƙi kuma ɗan majalisar dokoki wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya ci tura bayan da magoya bayan shi suka gudu da shi.
Muna zanga-zanga ne saboda wannan haraji bai dace ba, ya saba kundin tsarin mulki, kuma tamkar yin dirar mikiya ne akan matasa a Uganda. Ba za mu amince da shi ba.
Mutane da yawa ba su ji daɗin yadda suke biyan santi 5 a kowace rana domin samun damar amfani da shafuka irin su Facebook da Twitter ba. Sannan kuma ake cajin su kashi 1 cikin 100 na kuɗin da suke aikawa ta wayar salula. An dai ɗora mummunar raguwar amfani da shafukan sada zumunta da aka samu akan kuɗin harajin da aka sanya. Bayan wasu 'yan sa'o'i ne kuma gwamnatin ƙasar ta mayar da martani.
Kakakin majalisa da sauran abokan aiki, gwamnati tana sake nazarin harajin tare da la'akari da damuwar da jama'a ke nunawa da kuma tasirin hakan akan kasafi.
Sai dai wasu 'yan majalisar suna son a sauya matakin ne yanzu. Duk da haka dai wasu mutanen sun yi murna da labarin sake nazarin dokar harajin.
An sa mutane su biya haraji, amma ni ban cika amfani da shafukan ba. Ina kashe wayata ne ina barci, saboda haka harajin bai da amfani.
Shin 'yan ƙasa suna jin daɗi da abin da ake yi? Idan ba za ka sa mutanenka farin ciki ba, abin ya zama wani abu kuma.
Babu tabbacin ko za a soke harajin amfani da shafukan sada zumuntan da kuma aikawa da kuɗi ta hanyar salula gaba ɗaya. Amma bayan shekara 30 akan mulki, ba kasafai gwamnati a Uganda ke sake nazari akan wata doka da ta kafa da babban buri ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. A taron ƙungiyar NATO a Brussels, shugaba Donald Trump ya yi kira ga mambobin ƙungiyar da su ruɓanya kuɗaɗen da suke kashewa ta fuskar tsaro. Ya ce ya kamata su ƙara kuɗaɗen daga kashi 2 zuwa 4 cikin 100 na kuɗaɗen shigar da suke samu. Tun farko Angela Merkel ta yi watsi da kakkausar sukar da Mr. Trump ya yi wa Jamus kan kasafin kuɗinta na tsaro. Dubban magoya bayan 'yan adawa a Zimbabwe sun yi maci akan titunan Harare, babban birnin ƙasar, suna neman a yi wa hukumar zaɓe kwaskwarima kamun zaɓuɓɓukan da za a gudanar a ƙarshen watan nan. Ana sa ran zaɓen na farko tun bayan kawar da shugaba Robert Mugabe zai kasance tsakanin shugaba Emmerson Mnangagwa da Nelson Chamisa na jam'iyyar adawan MDC. Hukumomin Tanzania sun yi barazana zuwa kotu kan wani bincike da ya nuna cewa goyon bayan da jama'a ke yi wa shugaban ƙasar John Magufuli ya ragu matuƙa. A cewa ƙungiyar gudanar da bincike ta Twaweza, farin jininsa ya ragu da fiye da kashi 40 cikin 100 tun bayan da ya hau mulki shekara 2.5 kenan. Ana ƙara samun bayanai kan irin ƙalubalen da masu aikin ceto suka fuskanta yayin da suke ƙoƙarin ceto yaran nan 12 da kociyansu daga wani kogon da ruwa ya mamaye a Thailand. An ba yaran maganin bacci don kada su hirgita a matsatsin hanyoyin ƙarƙashin ruwan masu duhu. Kuma kowane yaro an ɗaura shi a jikin ɗaya daga cikin masu ninkaya biyu da ke aikin ceto shi yayin da suke bi cikin ruwa. Bayan sun wuce ruwan kuma sai a ɗora yaron a gadon ɗaukar marasa lafiya a taka da shi zuwa waje. To BBC ta hira ta musamman da shugaban zaratan sojan ruwan Thailand ɗin wanda ya jagoranci aikin ceton.
Ina mai cike da farin ciki, kuma na yi amannar haka su ma dukkan mutanen Thailand. Saboda daga ranar farko da muka gansu a makale, kuma aka ba jami'anmu aikin ceto su, mun gamu da matsaloli kaɗan saboda yawan ruwa da ke cikin kogon.
น้ำเนี่ยไล่เราจนเราต้องตั้งถอยรับเนี่ย
Ba mu yi tunanin za mu iya aikin ba. Fatan da muke da shi akan ko yaran suna raye bai da yawa, amma haka muka ci gaba.
ว่าน้องๆยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแต่ว่าด้วยความที่เรา
Kamar yadda na faɗa, fatan da muke da shi kaɗan ne, kuma da shi ne muka ci gaba da aiki. A ƙarshe kuma, wannan ƙaramin fata da muke da shi ya tabbata.
โอเค 100% เลยน้องๆยังอยู่ก็ happy ครับ
To a yanzu yaran da kociyansu suna murmurewa a asibiti. Lahiyarsu kalau duk da cewa kowannensu ya rage kiba da wajejen kilo 2. A nan gaba za su sadu da 'yan uwansu, ko da yake ba za su rungumi juna ba saboda har yanzu suna a keɓe. To a fagen wasanni kuma, a gasar cin kofin duniya a Rasha yanzu haka Ingila na karawa da Croatia don samun zuwa zagayen ƙarshe. An yi musu ƙarin lokaci kuma yanzu haka kowane yana da ci ɗaya-ɗaya. Ingila ce ta fara zura ƙwallo mintuna 5 da fara wasan. Kieran Trippier shine ya ci ƙwallon. Bayan hutun rabin lokaci kuma Ivan Perisic ya rama wa Croatia. Duk wanda ya nasara shine zai kara da Faransa a ranar Lahadi. Jiya ne Faransa ta doke Belgium da ci 1 mai ban haushi. To a ƙwallon ƙafar dai, ɗan wasan Najeriya Brian Idowu ya sa hannu kan kwantaragi da club ɗin Lokomotiv Moscow na Premier League ɗin Rasha. Idowu, wanda aka haifa a St. Petersburg ya kuma girma a can, ya so mataka leda ne a Zenit St. Petersburg a ɓangaren matasa. Zai bar club ɗin FC Amkar Perm mai fama da matsalar kuɗi. To sai kuma gasar Wimbledon, inda a yau aka sha mamaki a zagayen quarter finals. Mai riƙe da kofin Roger Federer ya sha kashi a hannun Kevin Anderson ɗan Afirka ta Kudu. Tun farko kuma Novak Djokovic ya samu zuwa zagayen kusa da na ƙarshe bayan ya doke Kei Nishikori. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.